Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila. Kashi na 39. Rana ba ta ƙarya. Yau take Lahadi, kuma a yau ne aka ɗaura auren Haulat da kuma Kabiru. Sannan aka ɗaura auren Hadiza da kuma ɗan Talle. Wannan aure ya yi bala'in girgiza zukatan wasu da yawa, a inda wannan auren ya faranta zuciyoyin wasu da dama. Haulat ba za ta ce ga yanayin da zuciyar take ciki ba game da auren da aka ɗaura mata da Kabir. Ita dai ta san tana son shi sosai, amma bata san abin da ya sa gabanta yake ta faɗuwa ba tunda aka dawo daga ɗaura auren. Tsintar kanta ta yi ta zubar da hawaye, tana jin zuciyarta na mata nauyi kamar ƙirjinta zai fashe. Rumtse ido ta yi a lokacin da aka ce ta fito, ga angona ya zo, za su ɗauki hoto da amarya. Kamar ba za ta tashi ba har sai da Jalila ta yi ƙarfin halin jan hannunta ta tashi, sannan ta fito da ita. Kabir shi kansa sai ya ji gabansa ya yi bala'in faɗuwa a lokacin da suka haɗa idanu da Haulat. Bai san me yasa ba, amma sai ya ji wani irin ɓari na zuciyarsa ya yi masa nauyin gaske, wanda har yake jin numfashinsa yana sarƙewa. Take wannan walwalar da ya shigo da ita ta fara raguwa, jikinsa ya fara sanyi, gwiwarsa na sakewa. Shaiɗan ya kora da addu'a a bakinsa yana ayyana hakan da ganin idanun Haulat ɗin dai sun kaɗa sun yi ja, alamar ta sha kuka. Hannunta ya riƙe kam yana yaƙi, ya ce, "Ina taya ki murna, yau kin zama mallakin Kabir." Ɗan murmushi Haulat ta yi wanda bai kai zuciyarta ba ita ma, ta ce, "Ina taya ka murna, yau ka zama angon Haulat." Suna wannan maganganun mai kyamara yana ƙyasta masu hotuna ba tare ma da sun ankara ba. Sai da suka gama maganar su ne sannan suka ɗago suna kallon mai hoto wanda sun manta ma yana tsaye a wajen. Abin ne ya ba su dariya, sai kawai suka haɗa idanu suka saka dariya, nan ma mai hoton ya ɗauka ba su ankara ba. Haka dai mai hoto ya yi ta bin emotion ɗinsu yana ɗaukar inda ya yi masa kyau yana adanawa, kafin daga bisani mutane suka fara shiga suna ɗauka. Sai da suka bar da abokanansa suka tafi sannan ɗan Talle ya shigo shi ma da nasu abokana, suna ta yashe baki da nuna jajayen haƙwaransu. Kallo ɗaya za ka yi musu ka gane ga baki ɗaya ba su da wayewa, kuma yadda ka san a can ƙauye suka fito. Duba da yadda suka yi shigar ta tsofaffin shaddoji da kuma yaduka, wasu har da faci a jikinsu. Ba za maka sha dariya ba sai ka kalli ɗan Talle ango wanda ya sha farar shaddarsa mai suna Wanke Kuɗinka da kuma wata jar hula ba wacce ya zurma ta har can ƙarshen kansa ya rufe kunnuwansa da su. Ga wani falkeken baƙin takalmi da ya zura a ƙafarsa kamar da katako aka ƙera sa saboda tsarar tudunsa da faɗinsa har da rashin fasalinsa. Kuka Hadiza ta fashe da shi a lokacin da ta fito wajen su baki a zumbure, ta ga babu mai hoto sai abokanansa wanda suka ɗaga ruɓaɓɓun wayoyinsu, wasu na bidiyo da ɗaukar hoto. Ji ta kamar ta dalla wa ɗan tallan mari a lokacin da ya ganta ya fara wangare haƙora yana ƙare mata kallo. Juyawa ta ta koma ɗaki tare da kifewa akan gadon Inna Habiba tana gurshiƙa kuka. Inna Habiba cike da ɓacin rai take kallon Inna Halima wacce ta ci kwalliya ta yi ɗas da ita kamar ba matar Malam Sule mai turare ba. Hararar bayan ta yi, tana jin kamar ta zaro wuƙa ta caka mata har sai ta daina motsi. Haka kuma ita kaɗai ta san irin baƙin ciki da hasarar take yi da auren Haulat. Tsaki tai a lokacin da baba ya shigo yana kiran Haulat ɗakinsa domin akwai wasu baffanninsu da za su yi musu faɗa. Bayan Haulat ɗin ta bi da kallo tana yaba kyawun da ta yi, amma cike da hasada da baƙin ciki. Shigar farar lace mai adon golden da komai to match Haulat ta yi. Ga wani uban sheƙi da kuma walwalan amarci da take zuba kamar an mata wankan injin. Tsaki tai ta ce a ranta, ba dai an yi nasarar auren nan ba, to wallahi ba zan taɓa barin ku ku zauna lafiya ba. Dole ne sai na hana ku zaman lafiya, kuma na yi sanadiyar mutuwar aurenki, ko da shi ne burina na ƙarshe da zan cika a cikin duniyar nan. Tana shiga ɗakin ta tarar da Hadiza tana kuka kamar za ta haɗi zuciya ta mutu. Dafa bayan ta ta ce, "Hadiza, Hadiza, Hadiza." Banza Hadizan ta mata ba don bata jin ta ba, sai don baƙin cikin da ke nukurkusa zuciyarta. Inna Habiba na kuma dafa ta, ce wani zumbur ta tashi zaune ta ce, "Kar ki kuma taɓa ni inna, ai da ba kya son ki ga ina kuka ko ina damuwa da baki bari an yi auren waccan mara galihun da Kabiru ba, ni kuma an yi nawa da wannan ɗan tallan ba." Tagumi Inna Habiba ta saka hannu bibbiyu tana kallon yadda Hadiza ke mata magana da hargagi kamar za ta dake ta saboda rashin tarbiyya. Rasa mami za ta ce mata tai kawai sai ita ma ta fashe da kuka. Ta ce, "Haba Hadiza, yanzu ni kike wa magana haka kamar za ki kai min duka? Hadiza, tsakaninki da Allah kina kallo wani irin ƙoƙarin hana auren nan ne ban yi ba. Kina gani fa har kusan sai da rayuwa ta na yi saboda a dawo da auren nan kanki. Yan kuɗaɗen da na mallaka kaf sai da na kai wa malam akan zai hana auren nan, amma auren bai yiwu ba. Ya kike so na yi ne?" Cikin kuka Hadiza ta ce, "To da kika san kin kasa dakatar da auren Haulatu, ai sai ki dakatar da nawa da ɗan talla ko? Ni wallahi da na san sakacinki zai sa a yi auren nan.
Wallahi da tun kafin yau zan yi tafiya ta na gudu na bar miki garin ma baki ɗaya. Da sauri Inna Habiba ta tashi ta ce, dan Allah ki rufa min asiri Hadiza. Yanzu idan kika gudu kika bar ni, yaya zan yi da raina? Da me kike so na ji? Da rashin Aliyu ko kuwa da rashin ki? A masife Hadiza ta ce, to waye sila? A rashin Aliyu da kike faman cewa duk sanda aka yi magana ke ce nan kika jawo shi. Ko ba ke ce nan kika kashe Aliyu ba? Ko dan kin ga hukuma bata ɗauki mataki akan ki ba, shi yasa kike mantawa. Kuma idan ma kin rasa shin, ai ke ce dai kika jawo, tunda ke ce kika ƙi yin abin da ya kamata. Tana faɗar hakan ta zari mayafinta ta fice fu kamar kububuwa. Bin bayan ta Inna Habiba ta da kallo tana ayyana irin tashin hankalin da za ta shiga idan Hadiza ta gudu daga gidan. Kuka ta kuma fashewa da shi ta ce, wallahi da na kuma rasa wani a cikin ‘ya'yana, gwara ni na sha fiya-fiya kawai na mutu na huta daga nan baƙin ciki. Inna Kulu kuka take yi har da face hanci tana hararar Murja wacce ke lokon gado kanta a sauke tana tunani da nadama. Eh, haka kawai kin jawo min asara da bala'in rayuwa. Yanzu ina ji ina ganin duk baƙin cikin da nake da wannan yarinyar shikenan sai ta tafi gidan hutu. Wallahi tallahi Murja kin cuce ni. Yanzu gashi tun safe muke zaune a ɗaki saboda kashedin da malam ya min na kar na sake ya ga ƙeyata a tsakar gida. Wallahi Murja, ƙauye zan kai ki haihu a can, dan babu yar iskar yarinyar da ta isa na zauna ina ƙunsar baƙin ciki da nadama a kanta. Don haka yanzu nan ki tashi ki haɗa kayanki ki nufi tasha, don wallahi ko raka ki ba zan yi ba, shegiya yar tasha. Murja rasa bakin magana ta bare ta samu bakin yi wa Inna Kulu magiyar ta barta, amma sam bakinta ya ɗinke kamar an saka super glue. Harshe ta ɗan zaro ta lashi busasshen laɓanta wanda har tsagewa yake saboda bushewa. Da ƙyar ta miƙe tare da komawa kan gado ta kwanta ta nannaɗe jikinta ta ci gaba da zubar da hawayen. Inna Halima daɗi ne fal ranta kamar za ta taka rawa a rana. A rana irin ta yau haka take ji. Har sallar godiya ga Allah ta yi bisa wannan ni'imar da ya yi musu na nuna musu ranar wannan aure mai cike da albarka. Kallon Haula ta yi wacce ta fito daga wanka kuma ta zauna kuka ta yi ta yi. Ta ce, ya kamata ki bar kukan nan haka Haulatu. Kar ki manta fa aure kika yi ba siyar da kai ba. Yana da kyau ki gode wa Allah ki farin ciki bisa ni'imar da ya maki. Mata nawa ne waɗanda suka girme maki amma suna nan a ƙasa babu maganar aure. Dan Allah ki daina kukan nan, domin fa gashi can motocin ma kai amarya duk sun hallara, ke kawai ake jira. Dan Allah ki tashi ki saka kayan nan kada su gaji da jira, kin ji? A sanye Haula ta kalli Inna Halima ta gyaɗa kai tana share hawayen nan sannan ta tashi. Alhaji Alhaji kallon Hajiya ran shi a haɗe babu alamar fara'a ya ce, su waye za su je su ɗauko wa Kabir amaryarsa? Da sauri ta ɗaga kai bakinta a washe ta ce, yo su waye kuwa za su je? Ni ce zani da kuma Hajiya ta ne sai kuma su Jalila. Rai babu daɗi Alhaji ya ce, sai ku yi harama da yanzu za a tafi kai ta. Da to Hajiya ta amsa ta fara ɗaukar wayarta don ta kira ƙawarta ta ce su tafi. Ko da Alhaji ya fito falon haka yi ta kallon falon yana jin babu daɗi a ransa. Kamar bikin Kabiru a ce babu taro, babu yadda bai yi da Hajiya ba ko yini ta yi, amma ta kafe kai da fata ta ce ita wallahi babu wanda za ta gayyata. Hakanan yaron nan kana kallon sa ka san baya cikin hayyacinsa saboda maraici. Haka ɗazu bayan sun dawo ɗaurin aure ya kama sa ya zauna bayan gidan nasu yana ta kuka. Shi ma abban bai san sanda kukan ya suɓuce masa ba, amma haka ya daure ya wuce sa ba tare da ya masa magana ba dan baya son ya karya masa zuciya. Ya san tunanin uwarsa da ƙanwarsa Zahra yake yi. Idan ba haka ba, me zai saka a irin wannan ranar da kowane baligi yake jira ya zauna yana rasa kuka? Gashi abin baƙin cikin ko taron mutum ɗaya babu a cikin gida kamar mara galihu, kamar ba biki ake yi ba, ai dole ne ya kuka. Hadiza kuka da kururuwar da take ta zabgawa a cikin gidansu ɗan Talle shine ba babar ɗan Talle damar leƙawa ɗakin tana cewa, haba Hadiza, wannan wani irin kuka ne? Ta yaya zaki dinga kuka irin haka? Dan Allah ki haƙuri ki shiru, shi ma angon naki yanzu ne zai shigo. Wani irin wawan angaza Hadiza ta yi wa babar ɗan Talle har sai da ta kwame kanta da bango. Da sauri babar ɗan Tallen ta dafe ƙeyarta ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke yar nan kina da hankali kuwa? Daga rarrashi shine zaki nemi jimin ciwo? To aniyar ki ta biki. Tana faɗar haka ta waje tana cewa, in kin ga dama ki shekara kina kukan nan, kuma wallahi tunda kika shigo gidan nan babu yaji babu saki, sai dai idan Allah ne ya ikon sa akan ku, ko ki mutu ko kuma shi ɗan tallan ya mutu. Ja'ira fitsararriya. Tana fita Hadiza ta maida ƙofar langalangar ta banki tare da zira sakata ta koma kan gadonta ta kwanta tana ƙwalla ihu. Haulat Kallon ɗakin da take zaune akan wani makeken gado take cike da mamaki, ta riƙe haɓa ta ce, "Wannan ɗaki sai ka ce aljanna, ikon Allah." Ta kuma wurga idon ta gefe da gefen ɗakin tana ayyana anya ko ba mafarki take yi ba? Wannan irin gado sai ka ce wata sarauniya. Ita fa abin na Kabir ya fara bata tsoro tsakaninta da Allah. Inna Kulu da zazzaɓi ta shige gidan tana jin kamar jiri zai tada ta saboda kiɗimar da ta da ganin gidan da aka kai Haulat kuma ake danganta ta da wai gidanta ne. Allah ya gani, ta san idan ba a sa'a ba kila nan da wayewar gari za a iya tsantar ta yi mushe, ma'ana ta mutu. Ɗaɗawa Murja da ke barci duka ta ce, "Tashi don ubanki malalaciya mara amfani, gashi can an kai Haulatu gidan aljanna, ke kuma kina nan ga ki ƙunshe da cikin shege." Inna Habiba kuka ta yi a lokacin da aka sanar da ita cewar ɗaki ɗaya ne aka bawa Hadiza ta yi zaman aure, gashi kuma har ta ban ɗaki da kicin duka ɗaya ne a cikin gidan. Bata so Hadiza hakan ba, ta so a ce Hadiza ce ta samu gidan da Haula ta samu, amma ta san wallahi ba za a dawwama a haka ba. Tabbas ta san auren Haulat da Kabir ba zai je ko ina ba. Hajiya Turai kallon Hajiya Jamila ta yi ta ce, "Wallahi kina bani mamaki Hajiya, yanzu shikenan kina kallon Kabir ya aure amma ko a jikinki ko ke murna ma kike yi wai. Shikenan fa da Kabir ya haihu da wata sun ƙwace miki kowace dama. Kamata yi ma tunda baki da ɗa namiji kuma kin yi duk yadda zaki Kabir ya ƙi taɓuwa, ki samu wata hanyar da zaki bi da su ta wani wajen." Hajiya Jamila baki ta buɗe galala tana kallon Hajiya Turai, sai kuma ta ce, "Ni fa ban gane inda maganganun ki suka dosa ba, kuma ma ina ruwana da wani auren Kabir da wata?" Ido Hajiya Turai ta limshe ta ce, "Ke ce ko kike da ruwa da hakan? Kar fa ki manta idan Alhaji ya mutu Kabir ne mai gadon duka kaso 90 na dukiyarsa, ke kuma da yaranki kuke da 10 a cikin 100. Kin ga kenan idan matar Kabir ta haihu to shi ma ɗansa nan gaba shine da kwasar duka uwar dukiyarsa." Tunani Hajiya Jamila ta faɗa nan take kuwa ta dafe kai tare da miƙewa tsaye ta ce, "Wallahi haka ne kuwa Turai, wallahi sai yanzu abin ya faɗo min. Gaskiya ni ma wani sa'in tunani na ƙwacewa yake." Kai Hajiya Turai ta ɗaga ta ce, "Dama da ina ƙasar nan wallahi ba za a yi auren nan ba kwata-kwata. Don haka yanzu duk abin ya cirkuɗe, kafin ko a samu mafita sai an sha wahala." Da sauri Hajiya Jamila ta ce, "To yanzu Hajiya Turai menene mafita?" Zama Hajiya Turai ta tare da gutsurar goro ta tauna sannan ta ce, "Mafita ɗaya ce kawai Hajiya Jamila. Mafitar kuwa ba kowace bace face Kabir ya auri Aisha. Don auren Aisha ne kaɗai zai saka komai na dukiyar mijinki da kuka sha wahalar tarawa tare ta dawo hannunki." Zama Hajiya ta jabar akan kujera ta ce, "Aisha kuma ta yaya? Aishan da ita da kuma Kabir ba sa ga maciji kwata-kwata. Gaskiya abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa." Kabir cikin tashin hankalin da yake ciki tun daren jiya ya kuma ga kuma Nana Haulat a jikinsa wata zazzaɓi ya rufe tun daren. Ya rasa ya zai yi da ita don kuka ne take ta fuskarsa kamar hawayenta zai ƙare har sai da muryarta ta dashi. Shi kansa ya san Haulat ta yi masa ƙarama, sannan kuma ya san ta yi ƙoƙarin ɗaukarsa, amma duk ƙoƙarinta sai da ya ƙure ta tun daren. Amma madadin ya bar ta sai ya kasa saboda zumar yake ji a cikin jikinta kamar ya yi losing memory ɗinsa. Shafa kanta ya kuma yi tare da sumbatar goshinta wanda ya ɗau zafi kamar an hura wuta a jikinsa. Babban tashin hankalinsa ma shine ya kula cewar girmansa ya yi wa Haulat yawa, don ya kula ƙaramar halitta ce da ita sosai. Ko ya za ta kaya kuma nan gaba? Oho. Shawarar da ya yanke ita ce ya sa ya miƙe tare da lulluɓe ta, ganin har lokacin tana rawar ɗari. Falo ya nufa tare da zarar wayarsa ya danna wa abokinsa kuma likitan gidansu kira. Ba a wani ɗan lokaci ba sai gashi sun zo gidan shi da wata nurse mace kamar yadda Kabir ya buƙata. Bayanin halin da Haulat take ciki ya mata sannan ya bata damar duba ta. Nurse ɗin na shiga ɗakin ita da Kabir ta fara cewa, Wai bata tashi ba ma?" Ɗauro sai da kai Kabir ya ce, "Tun jiya dai da na ɗan gasa ta bata kuma koda motsa kafar ba, don ko ɗazun kukan zafin ta gama yi. Ni dai dan Allah ki taimake ni ki duba ta ki gani ko da akwai wata matsala." Dan murmushi nurse ɗin ta ce, "Babu damuwa insha Allah, yanzu za ta samu sauƙi Kabir. Wannan ba wani abin ba ne ba, yana faruwa da yawanci 'yan mata a lokacin da suka tsinci kansu cikin wannan yanayin. Amma 'yan matan ma ba kowa ba sai wacce Allah ya tsare ta kai budurcin ta gidan miji." Duk da zuciyarsa babu daɗi sosai, amma sai ya ji hankalinsa ya ɗan kwanta da wannan bayanin da nurse ta yi masa. Kan gadon ya nufa tare da yaye bargon, yana shafa kanta tare da yi mata magana. Da sauri Haulat ta firgita tare da fashewa da kuka, don bata san lokacin da suka shigo ba sai lokacin da Kabir ya taɓa ta. Tsoronsa take ji don ta tabbatar idan ya kuma sakewa ya kusance ta to mutuwa za ta yi. Ganin ta firgita ya sa nurse ɗin ta yi saurin zama ita ma ta ce, "Haulat, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru.
Duba ki kawai zan yi na baki magani. Jin hakan ya sa Haulat ta yi saurin buɗe idonta tare da kamo hannun nurse ɗin. Ta ce, "Don Allah ki tafi da ni, ki kai ni gidanmu. Wallahi ba zan iya zama ba. Idan na zauna a nan kashe ni zai yi." Ta ƙarasa tare da fashewa da wani sabon kuka. Hannunta na ta damƙa sosai ta ce, "Babu abin da zai kuma yi miki, kin ji? Bara ki ga yanzun nan ma zai fita ya bamu waje." Tun kan nurse ɗin ta ƙarasa maganar, Kabir ya yi saurin fita, yana jin zuciyarsa duk babu daɗi. Tunani yake yi na da ya san Haula za ta shiga wannan halin da bai soma kusantar ta ba. Gwara duk tsanani da halin da zai shiga a ce ya haƙura da dai ya ganta a wannan halin. Kallon yadda ya zauna a saɓule, Dakto ya cikin sigar zola ya ce, "Ka ji ni da ɗan iskan yaro, da ka san zaka shiga damuwa ka haye 'yar mutane tare da ware mazan takarka kanta. Dalla mala, idan zaka ware ka ware. Ai dama wannan yanayi shine ake kira da first night ga wacce ta kawo budurcinta." Ya karasa yana masa gwalo cikin zolaya. Da sauri Kabir ya ɗauki filo ya wulla masa ya ce, "Zan ci ubanka ba. Kai ba a auren kai har kai first night ɗin, ɗan iska kawai, da ganin kama kai jarbabbe ne." Dariya suka ƙyalƙyale da ita, dan a lokacin ba ƙaramin sanyi ya ji ba a cikin zuciyarsa da wannan ƴar rahar da suka yi da Dakto. A can wajen Haulat kuwa kuka ta yi ganin azabar da nurse take mata. Tunda ta duba ta ta ɗan ga akwai ƴar ƙaruwa kaɗan da ta samu. Bata wani damu ba tunda wannan ɓangaren aikinta ne, don tana ganin abin da ya fi haka ma. Da ƙyar ta lallaɓa Haulat suka shiga bayi tare da tara ruwa ta saka ta a ciki. Lallaɓa ta nurse ke yi ganin irin kukan da take yi kamar wacce ake gutsarar ta. Cikin rarrashi nurse ta ce mata, "Ki yi haƙuri ki daina wannan kukan. Ki sani kamar ƙanwa na ɗauke ki, Haulat. Wannan abin da nake miki shi kaɗai ne gatan da zan miki a wannan lokacin. Idan kuma baki yarda ba, to nan gaba zaki nadamar rashin yin. Da haka ki tsaya, insha Allah daga yanzu babu wani zafin da zaki kuma ji." Da wannan lallaɓawar nurse ta samo kan Haulat ta yi shiru, amma sai faman sakin ajiyar zuciya take yi. Sai da nurse ta gashe ta sosai sannan ta salla mata wanka, ta naɗe ta fito da ita. Da taimakon nurse ɗin ta shirya cikin wata atamfa doguwa, sannan ta bata magunguna ta sha. Tana cikin yi mata bayanin maganin sai jin munsharin Haulat ta alamar bacci ya kwashe ta. Cike da tausayawa take kallon ta, sai kuma ta yi murmushi. Tana jin son Haulat na shiga cikin zuciyarta. Ko da ta fito falo, da sauri Kabir ya tashi yana kallon nurse ɗin a ɗan kunyace ya ce, "Me ake ciki?" Dariya ta ce, "Komai ya tafi daidai. Gashi can har ta samu bacci, amma dan Allah abin da nake so da kai, ka ɗan ɗaga mata ƙafa zuwa sati guda kan sannan ta warware baki ɗaya. Dan ta ɗan samu tsagewa kaɗan, amma kullum ya kasance tana shiga ruwan zafi kamar sau uku ko sau huɗu a rana. Insha Allahu tsaga za ta warke, ba sai an kai ga ɗinki ba. Sannan a dage mata da shan magani da kuma lallaɓawa. Ka san amarya ce, sai haƙuri." Da sauri Kabir ya ce, "Wallahi ko cinya aka ce na ɗaga mata ɗagawa zan yi, ba wai ƙafa ba, muddin za ta samu sauƙi." Dariya dakto ya ce, "Yo don ubansa, idan ma bai ɗaga ƙafar ba ai kansa zai yi wa. Kin ga a garin neman gira a rasa ido kenan baki ɗaya." Dukan wasa Kabir ya kai wa dakto ya ce, "Kai fa ɗan iska ne abokina ɗan talle." To masu saurare.